Wanda aka yi nuna cewa kasance mutum mai hankali da natsuwa da iya haƙuri da kuma juriya. Daɗi daɗa kasance mutumin da yake da ƙarfin zuciya wajen ɗaukar nauyin rayuwa, ma'ana wajen ɗaukar nauyin rayuwa kasance mutum mai ƙarfin zuciya da kuma burin cimma manyan manufofi a rayuwa. A rayuwarka, Malam Shehu, za ka kasance akwai halayen shugabanci da kuma kafa suna mai kyau a duniya, ma'ana za a ce ai Shehu wane kaza, wallahi Shehu ai wallahi kaza, ka gane irin da ababe masu kyau dai hakan nan. Idan muka shigo babi na biyu, Sun, a wannan lokaci da aka haife ka rana, za ka core identity ɗinka wanda take wakiltar ɗabi'u haka na tattare da rayuwanka. Rana tana cikin burjin Capricorn, za ka kasance mutum da yake da hangen nesa, mutum mai tsarin rayuwa, mutum mai kishi, mutumin da ke da ƙoƙarin aiki tuƙuru da kuma ƙoƙarin neman arziki. Za ka kasance mutumin da zai rayu cikin tsari da girmamawa, kuma za ka kasance mutumin da baka son sakanci, ko in ce sokanci a Hausan wani guri, ko kuma zama ba tare da amfani ba, ma'ana baka amfanar da wani ba ko kuma baka amfana da wani ba. Daɗin daɗawa kuma za ka kasance mutumin da za ka karkata ga gina gida mai mutunci, ma'ana which means za ka kasance mutum mai gina gida mai zuri'a, which means za ka iya ƙoƙarin tsayawa da ƙafafunka wajen ba da tarbiyya wa yara. Wannan shi ne a karatu na babi na farko da za mu kalla. Idan muka motsa gaba.